Baya ga haka, daidai lokacin da nake shigowa nan na ci karo da wani labari wanda ya tayar min da hankali a ainihin kafafen sadarwa yanzu na gani. Abin takaici, wai wata mata a yanayi to normal ko to wai wata mata a Marabar Jos, abin takaici, malama ce haka ta Islamiyya, ta zo ta ga yara 'yan makaranta an taso su, take tambayar su game da wata makaranta, ina makarantar take. To abin jahilci, kun san mutane suna fama da ciwon jahilci ga mummunan talauci. Dama Bahaushe ya ce zuciya mai tsumma a kusa take. Kaɗan suke jira yanzu mutane kawai sai a fusata, sai a huce akan wanda bai je ba bai gani ba. Sai aka ce ai wannan mata sata yara ta zo yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da hijabinta da niqabinta da komai. Wasu jahilan mata suka yi mata ihu wai barauniyar yara ce. Aka zo aka samu wannan mata, aka fara duka. Allah da ya sa aka ba jami'an tsaro ita, suka ɓoye ta. Amma duk da haka kaddara ta riga fata. Jami'an tsaron sun ga mutanen garin suna ta gangami da makamai, suna tunkaro police station, za su iya ƙona police station ɗin. Sai suka yi ƙoƙarin fitar da ita. To a nan gurin dai suka fi ƙarfin jami'an tsaron, har jami'an tsaro sai da suka raunata. Jami'an tsaro sun yi harbe-harbe na kare kai, amma duk da haka sai da suka ci ƙarfinsu, wanda galibi harbin bai wuce a harba tear gas ba. Suka ƙwaci wannan mata, suka kashe ta, sannan suka ƙone ta da ranta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙasar musulmi wannan take faruwa. To wani abu da ya tashi hankali a labarin, kafin su kisan, mijinta ya zo, malaman makarantarsu sun zo suna cewa wannan sunanta wance, malama wance ce ta Islamiyya, 'yar garin nan ce, ga garinsu, ga gidan mijinta, daga makaranta kaza ta taho lakca. Wanda yake ba da labarin ya ce mahaifinsa shine mai makarantar da ake lakca din, kuma tana cikin malaman ma, a na fahimci bayaninsa, da aka gayyata su yi wa'azi a makarantar. To da ta zo bata san makarantar ba, shine take tambayar yara. Amma saboda rashin imani da rashin tsoron Allah da zallar jahilci da yanda ran ɗan adam ya arha, suka kama wannan mata suka kashe, suka ƙona. Na ga bidiyo ɗazu ana zanga-zanga wai mun gaji da satar yara a Marabar Jos. To idan yana faruwa cewa akan je a satan musu yara ɗin, to fa wannan ba zai zama hujja, ko da yana faruwa ba zai zama hujja su kashe wacce bata ji bata gani ba. Wannan kuma shine kullum abin da ake gaya wa mutane, a kiyaye ɗaukar doka a hannu. Galibi ɗaukar doka a hannu tana janyo matsaloli da yawa. Matsala ta farko, kuskuren kashe wanda bai yi laifi ba. Akwai damuwa a kashe mutum daga baya a gane ba shi da laifi. Sun kashe ta, ta bayyana kuma yanzu mata aure ce. Wanda suka yi kisan, wala Allah sanda ake ce musu ga mijinta ma ji suke ƙarya ake musu, saboda shedan ya rufe musu ido. Abin takaici ma an ce dattijuwa ce da 'ya'yanta, mace ce mai karamci da kamala, ba santa da wani sharri ba suka kashe ta. To dan Allah muku tambaya, duk al'ummar da ta zama dabba irin haka, mutanen da suka mai da ran dan uwansu irin haka, shin abin mamaki ne dan Allah ya sallada kowace irin musiba a cikin al'umma? Ba mamaki. Wannan ya nuna mutanen da ake zuwa cikin gari a kama a tafi jeji da su a ce su ba da kuɗin fansa, da waɗanda suke kuka an kama ‘yan uwansu, da mu da mutane mafi yawa muke kuka cewa Fulanin daji sun buwaye mu, da duka talakawan Najeriya da muke ta zagin shugabanni, an yi kaza, an yi kaza, kenan muna kunshe da wani mugun hali da ba shi da bambanci da na Fulanin dajin, ba shi da bambanci da na sauran azzaluman shugabannin. Bambanci kawai ba mu samu damar da suka samu ba ne. Wannan ya nuna mutane da yawa inda za su samu makamai irin yadda su Bello Turji suka samu, wataƙila su shedancin da ya fi na su Bello Turji. Wallahi kuwa mafi yawan mutane za ga sun zo suna zagin wani akan wani zunubi da yake yi. Wallahi tallahi da ba su samu dama ba ne. Da sun samu dama, da an same su suna yin zalunci da girman kai da shedanci da wuce gona da iri da tsaurin kai sama da na wannan. A cikinmu ne ake samun mutum ya saci ƙanansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya nemi kuɗin fansa, ya saci ɗan ɗan uwansa kuma ya kashe bayan an biya shi kuɗin fansa. Ba za mu manta da wani labari ba, mutum ya zo tun daga Zaria Wannan labarin ya shahara. Ni ƴan uwan yarinyar da abin ya faru da shi wanda ya abin su suka kira ni, suka bani labarin da bakin su. Wannan bawan Allah ya sato yarinya, ina ji duk kun ji labarin, daga Zaria. Yar gidan yayarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba zan manta ba, sunansa Jafar, yarinyar sunanta Ummi. Ya sato ta ya kawo ta nan Kano, ya je Ƙofar Wambai ya kama gida. Ina ji kun tuna labarin. Da ya tashi sai ya kashe ta. Ya ce dama da ya sa wani ya ce ya gan su tare, ya mata ƙarya cewa zai je da ita Kano ne, amma ka ta gaya kowa. Ala iya halin, da ya zo da ita Kano, ana ta cigiya, ba a san ina take ba, da shi ake jaje ake komai. Ya zo ya kashe ta, yanke mata kai, ya gina rami, ya binne sauran jikin daban, kan daban. Wani ya nuna cewa ya yi da wata manufa ta tsafi, neman duniya. Sannan ya koma Zaria, ya haɗa baki da wani suka riƙa neman kuɗin fansa. Hatta wayar da suka yi an turo mini ita, wanda bata shahara ba ita wayar a social media, amma 'yar uwarsu wacce ita kamar kanwa, ina ji kanwa ce a wajen baban yarinyar, na'am, kanwa baban yarinyar ce, sai ta turo voice ɗin ga ma san da jami'an tsaro suka wayar da suka samu yana yi shi da wani, cewa mu riƙa addu'a. Abin takaici, wanda ya ɗauki 'yar gidan yayarsa ya kashe, ya yanke mata kai, ya binne jiki daban, ya binne kai daban, ya je ke neman kuɗin fansa, wai shine mai cewa mu riƙa addu'a Allah ya rufa mana asiri, mu dage da addu'a, mu riƙa tashi da dare. Yana ga abokin aikinsa, saboda tsabagen sun rena Allah. To ƙarshe dai Allah ya tona masa asiri ɗin, aka kama su. Labarin ya tashi hankali, ya zo labarin kusan lokaci guda da na wanda yarinya Hanifa da aka sace, kusan ba yawa lokacin. Shi ma can jami'an tsaro suna bincikarsa ya mutu. Ana cikin bincikarsa ya kawai sai ya mutu. Wanda kuma irin waɗannan masu irin wannan mugun aikin dama ba su cancanci ci gaba da rayuwa a cikin al'umma ba. To magana ta gaskiya, matsalar mu ba wai Fulanin jeji da ake ta surutu, azzaliman shugaba, ba su ne kawai matsalar. Wallahi halayen mu su ne matsalar. Idan har mutane masu yawa za a rasa alaysa minkum rajulun rashid, a samu wani kintsatse da zai ce a bari su gangami, wasu masu hankalin su zo za su hana, amma a cikin masu yin ba za a samu wani ya ce mu dakata ba, mu ji magana waɗannan, hatta kai ga an ɓoye ta, amma ba su haƙura ba sai da su kashe ta. Wannan yana nuna maka cewa jini ɗaya da ya ɗiga na matan nan, idan ya gayyato wasu musibu cikin Marabar Jos guda miliyan, kada mutanen Marabar Jos su zargi kowa sai kansu. Domin irin waɗannan mutanen da ake kashewa bisa zalunci, shin kuna da yaƙinin cewa ba 'yan uwansu ne suke horon cewa su zama 'yan ta'adda, suna kashe wanda suka ga dama ba? A cikin irin 'yan uwan wannan matar, ko 'ya'yanta ko mijinta, sun haddace da wane da wane, tunda duk 'yan gari ɗaya ne, musamman ƙaramin gari ne, ƙauye ne, Marabar ƙauye ne, guri guda ne, kusan kowa san kowa. Da shi da shi aka kashe mahaifiyata, da shi da shi aka kashe matata, da shi da shi aka kashe yayata. Da Allah idan yayi furi da shi zai ƙyale shi? Irin wanda zaka kawai an kashe mutum ba san me ba, kawai an je an tsinci gawa. To galibi irin wannan da zaka bincika, irin wanda ake zaluntar nan ta irin wannan salon ba sa haƙura. Wasu kuma wannan Fulanin jeji da kake gani, da zaka tattauna da su, wasu zaka ji wani ya ce an kashe uwarsa, an kashe ubansa, an kwashe shanunsa, shi ma ɗauki makami. Asalin abin kenan, daga nan abin ya girma har ya zama yadda ya zama. Tare da mun san cewa galibi Fulanin jeji da suke wannan abin mutanen banza ne da suke son su riƙa tada duniya kawai. Ba dukansu ne suke da hujjar cewa an zalunce su ba, amma dai asalin abin daga zalunci abin ya faru. Shi zalunci yana haifar da zaluncin da ya fi shi girma. To hakika wannan labari ba mu ji daɗi ba. Irin shi ne faru a Sokoto game da Usman, menene ma sunan shi, wani Usman, wani ɗan ahalus sunna ne, mahauci. Malam Jabir Sani Mai Hula ya ce ma shi yake kawo masa kayan ciki yana siya na dabobi. To an zo ana magana akan qadiyyar nan ta Dr. Idris, ana neman taimakon Annabi ko ba a nema? Shin Allah kaɗai ake neman taimako? Kun san su kullum yan bid'a suna cako da ƙarya da gaskiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Babu wanda yake ikirarin musulunci da zai ce baya buƙatar manzon Allah a rayuwarsa, babu shi. Amma Annabi yana da iyakarsa a matsayinsa bawa na Allah. Akwai abin da haƙƙin Allah ne, kamar da ba za ka ce Annabi Allah ba ne ko ka ce ɗan Allah ba ne ba, kuma za ka sa hoto Ko kabarinsa a gaba kana sujada a matsayin abin bautarka ba. To haka ma baka jinginawa Annabi abin da Allah ake jinginawa. Me Dr. Idris yake nufi? Akwai abin da Allah kaɗai ke iya yi, to ba a neman taimakon kowa sai Allah. Hatta Annabi Muhammad ba a neman taimakonsa cikin abin da Allah kaɗai yake iya yi, tunda shi ya hana. Wani ya zo ya ce, "Masha Allah wa shi'ita," abin da ka so da abin da Allah ya so shi zai faru ya Muhammad. Maza Allah ya ce, "Aj'alta li lillahi niddan, zaka mai da ni kishiyar Allah? Qul ma sha Allah wahda," ka ce abin da Allah ya so shi kaɗai. Kenan abin da Allah kaɗai ke iya yi ba a cewa ana neman taimakon wani a ciki sai Allah. Daga yin wannan bayanin a gurin sai suka ce ya zagi manzon Allah, saboda tsantsan jahilci. Kare matsal ya kare girman Allah, ya hana su su bautawa Annabi Muhammadu irin yadda musulmi muke hana Kiristoci su bautawa Annabi Isa. Kamar kai ne ka je cikin Kiristoci ka ce Isa ba dan Allah ba ne, kawai sai su rufe ka da duka. To yau an yi lalacewar da a cikin musulmi zaka cewa musulmi Annabi Muhammadu ba abin bauta ba ne, Allah ne kawai abin bauta, sai ya kashe ka. To abin da suka yi masa kenan. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Suka kashe bawan Allah, bai je bai gani ba, aka yi ta jifa da dutse. Muna da yaƙinin yayi shahada, ya tafi aljanna. Sai daga baya bayanai daga mutanen kasuwa suka faɗi asali ƙarya aka mai, bai wani zagi Annabi ba. To wannan hisabi ne da Allah ba zai ƙyale ba sai ranar alkiyama. Allah sai ya bi diddigin jinin waɗanda aka kashe. Babu yanda za a kai wa mutum sharrin abin da bai aikata ba, ka sa a kashe shi kuma Allah ya ƙyale. Wallahi tun a nan duniya don musibin da suka same ka, kakka zargi kowa sai kanka. To da irin waɗannan labaran masu kashe jiki, masu tada hankali, nakan ji a raina mutanenmu na Najeriya, musamman mu al'ummar arewacin Najeriya, ba mu cancanci a tausaya mana ba dan wani bala'i irin wannan ya faɗa mana, saboda zukatan namu ba su da maraba da na waɗanda muke cewa sun zalunce mu daga cikin fulanin jeji da azzalumin shugabanni. Mafi yawan mu damar da suka samu ce kawai ba mu samu. In mun samu za mu yi irin nasu ko mu sama da nasu. Shi yasa addu'ar da muke yi Allah ba karɓa yake ba. Ba dan addu'a ba ta, a'a, addu'a tana tasiri, amma abin da muka kudurce a zuciyar shine dalilin da yasa ba a karɓa. Mafi yawan mu Allah yana da masaniyar cewa sharrin da ake mana na satar arzikin mu da cutan mu, inda za mu zama shugabannin da mun yi. Sace mu da ake a jejeji a ce mu biya kuɗin fansa da har-haren da ake kawo mana, damuwa mun samu dama akan wani damu masa haka. Shi yasa muke ta addu'a Allah baya karɓa. Allah saka babban malamin mu da alkhairi, Professor Dr. Muhammad Sani Umar Musa hafizahullah. Malamai sun samu zamiya da suka shagaltu wajen bayani kan tattalin arziki, bayani kan shugaba ya ƙi famfo, ya ƙi rijiya. Kamata ya malamai su shagaltu wajen abin da ya shafi addini, gyara zukatan mutane, kiran shugabanni da su ji tsoron Allah, kiran shugabanni da su yi abin da zai hidimtawa addini, da kiran shugabanni ga tsaye da dokar Allah a ban ƙasa. Saboda ba komai janyo musibin da muke ciki ba, wallahi kaucewa Allah ne. Idan talauci ne, al'ummar da ta gabace mu tafi mu talauci.